Africa TV 3 tafarkin rayuwa.
To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokacin wannan shiri da muka tafi. Kamar yadda muka alƙawarta masu kallo cewa bayan dawowar mu daga hutun takaitaccen lokaci za mu tattauna sauran abubuwan da suka yi ragowa a cikin shirin. Kai tsaye yanzu zan koma ga malamai na da suke cikin studio domin samun wa'annan fa'idodi. Ga wanda ya tare a yanzu dai, taken shirin namu Hannunka Mai Sanda, wanda yake duba al'amuran da suka shafi siyasa, sannan aka kasa al'umma ɓangare ɓangare. Yau an ɗauko manya-manyan iyan al'umma, wato su ne malamai. Wataran za ku ji mu kan 'yan siyasan kansu masu fitowa takara, wataran kuma ku ji mu kan matasa da harkar siyasa. Haka dai har zuwa lokacin da malamai za su ci gaba da ba mu wa'annan gudunmawa. Akan kuma labarka da dawowa daga wannan takaitaccen hutu.
Alhamdulillah.
Na'am. To har yanzu dai Sheikh, bari in ƙara farawa da kai. Wannan gaba ce da za mu tattauna abin da ya shafi fahimtar wasu mutane. Dakta, da muna kasa su kashi biyu. Dakta sai ya ƙara mana kashi na ɗaya. Fahimtar mutane cewa bai kamata a ce malamai suna sa baki a al'amuran siyasa ba, da kuma masu ganin ya kamata. To akwai masu ganin bai ma kamata malami ya fito takara ba, alhali fita takarar nan shine neman ka zama shugaba ka jagoranci al'umma. Malam, a wannan juzi'iyya, wane kira za a yi, wane mahimmancin malamai za a ƙara bayyanawa akan wannan yanki, malam?
Ɗaya kamata tambayan ka kasa shi biyu, suna da yawa.
To
don malami na ya samu dama yi tambayan ya fito.
To haka ne malam. To yayi.
Amma kafin jawabin malami na ya yi na irin hikimansa, ina gani ko musulmi ya wani ka tobaran a ja masa nasiha.
Na'am. Na'am.
Gangan na faɗa kuskure daban, taba jini daban.
Na'am.
Mutum ya kuskure bani Adam ko yana ya tashi ya kuskure, ya kamata shugaba a mutunta shi, a gyara shi.
Gaskiya ne, na'am.
To amma yayin da mutum ya fito gadan-gadan ya taba jini to ba hakkin shi kawai ba ne.
Da gangan yana sane. Na'am.
Shi ka duba mujtaman da kuke ciki, mutane kowa sun ji. Kamar lokacin da aka kai ma majalisa a Najeriya, mace ta aure mace, namiji aure namiji. Ba na saman dan arewa ko dan kudu wanda ya san aji ne ya goyi bayan wannan kuma ce ba za ta rare sa ba. Ina sane ya yi gangan ne.
Na'am.
To wannan daidai hankalinsa a bi shi daidai nasihansa.
Na'am.
Amma mutum yadda malai fada lalla tarbiyansa ya tuntuba baki.
Ko ma bai yi karatun addinin ba asalan, bai ma san hukuncin.
Ko to wannan babu shakka na tare da malami na wannan.
Na'am. To Allah ya saka da alheri.
Na fata kana gane wannan zance.
Ina gani malam.
Shi zancen abin da malam ya yi, zancen shi malami zai iya sayawa yadda 'yan kudu suke yi.
Takara.
Shi mu waye kan mabiyanmu.
Na'am.
Shi watar na shubha ikan rushe mutunci mutum. Har yanzu mutanenmu suna gan malami ya zauna gida. In an gan shi sana yabon su ma shi ba ruwansa da siyasa, malamin da ana son Na Allah ne, na Allah ne, ba ruwansa da siyasa.
A ce malam na Allah. Na'am.
Shi suka ɗauko su da kansu fa.
Na'am.
Wane ai ba ruwansa da siyasa, ina wajensa ina ta koyarwansa. To malami na waje.
Na'am malam.
Wanda malami shi yadda malami wasu fa malamin daren rabbani ne, mara kwaɗayi, mara ba ruwansa da kuɗin 'yan siyasa, ba mai maula ba ne, ba mutuwan zuciya ba ne, ba mai zuba da mutuncinsa ba ne. Jefe yana wuri ɗaya. To wanda za su je su zaba da hankalinsu da tunaninsu da malami ba ɗaya ba ne.
Na'am.
Shi su zabo maka daidai da su, sannan su baka kuɗin jirgi, malami shi ka zo ka kewaye Kaba kana masa addu'a, baka shiga ba, ko baka kujera, baka firi ka karɓa, amma ka ce ba ruwanka da siyasa. Kaga haka ake ma iyayen mu da. Ka ga mutum malami ne, siyasan ne shi ya tsine ma siyasan, iskanci ake yi, amma dan siyasa zai hau ko face ma bai iya ba, shi doki malami ba gidaje hana kallawo, shi je ba shi kuɗin kujera, ce je masa addu'a, kuma ka je ka gaya wa Allah shi Allah ya yi masa kaza, bai ma san Allah ba.
Na'am.
To wannan kure ne, wannan kuskure ne.
Na'am. Malam, ce al'umma tana buƙatan wayar da kai mai girma.
Amma waye kan al'umma cewa fa yadda malai kawai shara mataimakin shugaban kasa yanzu Fasto ne.
Haka ne malam.
In dai za a samu malami kamamme mai mutunci mai tsaye wanda zai je ya gyara ya nuna al'umma, gara ya shiga.
Mm. Shak. Amin. Mm. Na'am.
Amma mutanen da kake tare da su, mujtama da kake tare da su, su za su fara tsine maka.
Mm.
Kage malamin lalacecen malami, malace mai kwaɗayi, malam mara hankali, siyasa maridda ne.
Sai an ɗauki mai kenan malam. Mm. Mm. Mm.
Saboda abun an gina ya daidai ya yi tsasa zuciya mutane. Duk wanda yake magana siyasa malami ba sa ga mutuncinsa.
Gaskiya ne. Malam, akwai wasu yanki na jama'a da suke cewa wai in aka ce a shiga a gyara sai su ce a shiga dai a narke.
Eh,
Sannan sai su ce maka wake ɗaya ba ma'ana ba tasirin da zai iya yi ko ya shiga.
magana suke yi.
Ba a ɗauko maganarsu a nan.
Ai duk gyaran al'umma mutum da yake farawa.
Na'am. Na'am.
Duk kowane irin gyaran da ka san shi, duk lalacewa mutum da yake gyarawa, shi ya fara sha goyi bayansa.
Mm. Na'am.
Duk lalacewa duk duniya ba wanda zai fara gyara shi mutum ɗaya.
Mm. Na'am.
Sha goyi bayansa a gyara.
Na'am, har mutane su ta fahimtar inda ya dosa.
Eh, yanzu shahid yadda malamin magana yankin kafin liman ko malamin shiga siyasa ina buƙata waye kan mabiya.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Menene siyasa yadda malamin fassara gyara ne.
Mm.
Kuma malamin ya shiga a gan lalle malami ne, ba barawo ba, ba marwaci ba, ba mai taurin kai ba, mai amana, mai kuma imani, mai son gyara al'umma.
Na'am malam. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Shi ka gan kowa gan shi ya zama kuduwa.
Sai ma ya zamanto sauran wajaje sun yi koyi da cewa bana sai malami ko karo kaza sai malami.
Eh, wannan shi ne. Eh, na'am, na'am.
Allah ya saka da alheri. Malam, in muka dawo kan dai wannan gaba da muke tattaunawa akan ta, na san kana da abun faɗa da dama malam. Har yanzu dai za mu so mu ji ya za a gyara fahimtar masu ganin cewa bai kamata a ce malami ya fito takara ba, sannan bai kamata a ce malami ya ma yi magana akan gyara kayanka ta ɓangaren siyasa ba. Ya za a gyara musu wannan fahimta malam?
Aiki ne babba kamar yadda shi malami na Sheikh Abdulwahab ya faɗa.
Na'am.
Sai an koma an tarbiyyantar da mutane.
Wai.
Na farko, waɗanda suke ɗaliban sai sun zama sun san menene siyasar, an ilmantar da su.
Mm. Mm.
Na biyu, sai an nuna musu mahimmancin siyasa.
Na'am.
In ba ku manta ba kuna yara, babban malaminmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi akwai lokacin da ya magana akan siyasa, har yake cewa siyasa ta fi sallah.
Na'am malam. Allah ya cika. Mm. Na'am.
Mutane a Najeriya aka yi ca a kan shi, aka yi ta hayaniya.
Mm.
So mu da muka zauna a yankin jihar Plateau sai muka gano maganansa da ya faɗa ɗin nan haka ne. Sallah da za ka yi kanka kakewa, in ka ƙi kai kaɗai ne azaba za ta shafe ka, kai kaɗai za a wa azaba, ba za a kama al'umma duka musu azaba ba.
Na'am. Mm. Mm.
Wannan shugabanci da ragama al'umma akewa.
Na'am malam. Mm.
Ka fahimta ko?
Na fahimta malam.
Ya kai lokacin da muka zo za mu yi sallar juma'a aka ja mana layi, aka ci kar mu wuce wannan layin. Yawan mu ya ninka ninkin ba ninki, amma sai aka ce iya wannan wurin kawai ake so mu yi sallah. Me ya kawo? Siyasa. To inda mu ne muke kan siyasan, musulmi duk lalacewan shi zai zo ya ce kar a yi sallah?
Mm. A ina malam ba ma zai fara ba.
To ashe kaga ana yau kaga an hana
Kaga an hana sallah kenan.
Mm.
sallan, sallan da kake gadara an hana ka, ko ba haka ba ne?
Saboda rashin shiga siyasa.
Saboda rashin shiga.
Wai.
Wani lokaci a wasu ƙasashe kana ji har wani yake cewa an yanke lokaci maganan musulmai an yafe musu kasi azumi saboda suna aiki.
Mm. Mm.
Shi kuma wanda ya ce ya yafe musu fa ba musulmi ba ne.
Ƙwarai.
To kaga ashe rashin shiga harkar siyasa ita ta jawo yanzu su kansu 'yan siyasar ba ma maganan malami ba, sai an ilmantar da su suna wakiltar mutane ne ko suna wakiltar kawunansu.
Mm. Na'am malam. Ya za su yi? Mm.
To kaga idan aka ilmantar da su, in suka je suka sani cewa fa kuna wakiltar al'ummanku ne, so abin da al'ummanku suke da sha'awa suke so shi za a je a gabatar a majalisa.
Na'am. Al'umma ne.
Kamar maganar da shi akramakallahu ya yi na batun majalisa, kamar kwanaki da aka fara yaya ta cewa za a sa hannu akan wata doka, ina nufin majalisa a Najeriya inda duniya take kallon.
Na'am malam. Mm. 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 Na'am.
Za a sa doka, za a sa hannu akan doka, Allah ya yi zalunci, ma'anan abin kenan.
Kai.
Saboda haka za a ɗauko maganan gado, za a daidaita tsakanin namiji da mace.
Mm. Mace da namiji. Mm.
Kaga a nan ba wani mutum ɗaya ne ya fito ya yi maganan ba, gaba ɗaya ne majalisa ce take so ta magana. A nan kowane malami wajibi ne fito mun bari ya ce hakan bai kamata ba, ya kuma ya faɗo ya faɗi duk abin da ya kamata ya faɗa don a ƙi yin wannan, ya zama ba a kai wannan ba.
Ba daidai ba ne. Na'am. Mm.
To ilmantar da su ɗaliban ilimi da ilmantar da su malaman kansu su gane, da kuma cewa Malami fa da aka ganshin nan ba fa mala'ika ba ne.
Mm. Na'am. Mm.
Ɗaya kenan.
Na'am malam.
Na biyu, ba a ce mishi shi kar ya shiga kome ba. Don mu a arewacin Najeriya an ɗauka malami idan ya fara shiga rigar malantaka haka, to shikenan ya zama wani sumun bukumun, ba ruwan shi da komai, bai san abin da ke gudana ba.
Mm. Mm.
So dole malami ya zama ya san duk abin da ke gudana a anguwarsu ya sani, a garinsu ya sani, a ƙasarsa ya sani, ya kuma fita ƙasashen duniya ya gano meye siyasar duniya ya take tafiya.
Na'am. Mm. Na'am malam. Mm.
Inda za ka musu makirci, ya kira 'yan siyasar ne ya ce musu wuri kaza wuri kaza in kun yi kaza za a loɓa mu, kar ku yi kaza, eh wuri kaza wuri kaza a yi kaza.
Don haka ku toshe ku yi kaza. Mm.
Wannan zai taimaka mana kuma ya zama mun sa a niyyar mu cewa za a gyara harkar siyasar nan ta ko'ina.
Na'am malam. Mm.
Su kuma masu ganin malami ba zai shiga ba ko bai kamata ya shiga ba, a ilmantar da su har su gane.
Na'am malam. Mm.
Dan yanzu malami ko kasuwanci yake, yanzu malami da zai fita ya daina koyarwa ya je kasuwar Kurmi ya buɗe shago, sai ya zo akram kallahu kuma ya za ka yi haka?
Ya za ka yi haka ƙwarai.
Akwai wanda ya gani da kyakkyawan manufa, kasuwa abin nan shago ne zan je in sai kaya. Akram kallahu bai kamata a ce limamin mu ya je shago yana sayan.
Yana sayayya ba sai dai ka tura Na'am.
Na ce annabi yana tafiya kasuwa yana sayayya sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jiya kuma ni kuma za ku zo ku takura ne. To saboda haka muna da aiki ne gaba ɗaya a gabanmu.
Na'am malam. To yayi.
Eh.
To idan na dawo wajen Sheikh Abdul Wahab a nan malam, wasu lokuta su masu ganin cewa bai kamata a ce malamai sun shiga siyasa ba, suna tunanin ta yiwu sa bakin su al'amarin siyasa zai iya haifar da wata illa. Shin kun yi wannan hangen cewa akwai irin saka bakin da zai iya haifar da illa? Kamar ina jin farkon zaman namu ya nuna mana haka cewa kar malami ya zamanto lokaci ya yanke jam'iyya in dai ba takarar misali zai fito ba. Ya ɗauki al'umma 'ya'yan shi ne. Na'am.
Malam Umar, illolin yana da yawa ne.
To malam, wa'anne irin illoli ne kuke gani?
Illolin farko, su ba zancen wanne yake damusu ba.
Na'am.
Ana gan 'yan siyasa masu cin amana ne, zalimai ne. Mafi yawa al'umma suna gan siyasan nan kazanta ne,
Mm. Mm.
bai kamata mutum kirki shiga ciki ba.
Mm.
Wayansu mafi yawa tunaninsu bai kamata mutum tarkace ne, bai kamata mutum shiga ba.
Na'am, na'am malam. Mm.
To shi kazanta in an bar shi haka ba zai gyaru ba, shan gyara shi.
Zai ci gaba da ƙara girma ne ma.
Kuma wanda suke ta ziga su abun an gada ne.
To.
Cincin tun da aka rushe mulki mun fojo, mafi yawa ba su karanta cewa jagora ilimi ne,
Mm. Mm.
daji ne ke jagora. To saraka suna gan cewa ta turawa suka zo ana gan duk kusa da bature hauka ne, ba daidai ba ne.
Gaskiya ne. Mm.
To kai malamin ka shiga ciki ana ce ana sata, ana cin amana, ana kaza.
Mm. Mm.
To ana gan kai mutum kirki kana ce Allah ya ce ka shiga cikin wurin. Wai su fahimta su kenan.
Na'am.
Wasu kuma suna gan cewa baki da abun duniya ne.
In dai malami ya shiga to kawai abin duniya ne ya kashi.
Eh dai malamin ya shiga, malamin kuma na lahira ne.
Kuma dai.
Eh, na lahira ne.
To kuma.
Shi sa malamin ishara.
Shi sa man an zo sai a ce aka gafarta
Na'am malam.
Eh, Allah ne
malam.
Inda ala gafata malam shi gafara ake nema wai.
gafata mala. Eh, ba ruwanka da duniya. Shi sa in ma za a baka aure masha nemi gurguwa. A rasa wani zai aure sha ce na malami. Kuma me?
Na'am.
To wannan tunanin ba yau ba da kafirai suna da shi. Ko kasuwa ne malai faɗa.
Mm.
Da ya je kasuwa na ce kage ana abin da suka ma shugaban talikai a taka kenan.
Mm. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
Mali haza rasul ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malak fa yakuna ma'ahu nadhira.
Mm. فيكون معه نذيرا. نعم.
Tunanin mutanen kafirai ne, don me wani annabi zai shiga kasuwa? Don me? To wannan tunani ne. Amma waye kan mutane su gane cewa duk kazanta abu shan shiga an gyara.
نعم malam. Mm.
Amma kuma duk malamin da zai zama mai son zuciya, mai kwaɗayi, mai maula, mai zuba da mutuncinsa, mai babadanci, ya je wajen dan siyasa ya zuba da mutuncinsa albarkacin daren juma'a, ya daga mutum da ba mutum ba ne, ya bai mutum wuce gona da iri, kwaɗayi a sai masa mota, kai shi umra.
Mm. Na'am malam. Mm. Na'am. Na'am malam. Mm. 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 Umra, na'am.
To wannan ba malami ba ne, kure ne.
Mm. Shi yin magana shi illa ce.
Al'izzatu lillahi wa rasuli wal mu'minin.
Na'am. Musulmi. Na'am.
A sai kake, a sai kake da hikma da basira da kana'a, to al'umma za su karu a gunka.
Mm. Na'am. To Allah ya saka da alheri. Gaba ɗaya abin da ya rage mana bai wuce minti 4 ba, amma za mu gama wannan juzu'iyar ko wannan gaba mu shiga wata. Mala, a wannan gabar har yanzu ina son dai ka ƙara yin kira cewa fahimtar da malamai akwai gaɓoɓin da in suka taɓa na maganar siyasa zai iya zama illa, la'alla ba zai iya zama Alheri ba.
Alheri ba.
Sai kuma a yi musu a nuna sai da su cewa ga gaɓoɓin da ya kamata a ce sun fi mai da hankali a kai.
To mun yi magana akan cewa lallai malami murabbi wanda yake tarbiyyantarwa, yake sanin me yake abun da ya kamata a yi, yakan lura da yanayin jama'a da yanayin ƙasa da zamanin da ake ciki da lokacin da ake ciki. Yakan lura da wannan kafin ya buɗi baki ya magana akan abin da ya shafi siyasa.
Siyasa.
Abu na gaba, misali, za ka ga cewa dole ne a nuna malamai cewa suna da 'yancin su shiga siyasa kuma su yi magana akan siyasa. Saboda mai barna, kamar yadda malam ya ce, in ta kai 100, in aka samu mutum ɗaya gyara ƙwaya ɗaya, ta komo 99.
Ta ƙwarai, an rage ta.
Wannan ina ba da reference da malami na zamani wanda yake kwana-kwanan nan ya rasu, shine babban malamin mu Sheikh Abubakar Gumi. Mun san illar giya, mun san haramcin giya, da wanda ya ɗauke ta, da wanda ya tallafa mata, da wanda ya sha ta, da wanda ya dafa ta, da wanda ya duk abin da duk an tsine musu. Amma sai ya ce musulmi ya kamata ya zama manajan gidan giya, ba fa ya zama mai aiki, ya zama manaja.
mai aiki ba, Manaja.
Aka yi ta surutu, ya ce in ya zama manaja sai ya sa mata ka'idoji wanda in da ana producing ɗin katan 1000, yanzu sai a dinga Sai a dinga ragewa, sai ya zama katan 300, katan 500.
ragewa.
In da ana ba da lasin mutum 100 ana ba su lasin su je su buɗe, sai a sa ka'idoji, a sa ka'idoji, ya zama da ƙyar a wuni za a ba mutum 10. To kaga ashe zuwan shi wurin a matsayin shi na musulmi, kai da baka san wannan sirrin da ya kai shi wannan wurin ba, sai ka ta zagin shi, ka ce ai tsinanne ne, annabi ya tsine mishi, kaza da kaza. To dole ne mu zama cewa mu zama wayayyu, mu zama masu hangen nesa, sa'an nan kuma mu zama masu zama da junanmu. Su malamai su zama suna da wani forum da za su dinga zama suna tattaunawa. Wannan matsala bai kamata a faɗe ta yanzu ba, in ka faɗe ta yanzu za ta iya kawo matsala, za ta haifar da matsala.
Za ta iya kawo illa kaza.
Amma yanzu ga yadda ya kamata a yi, ga yadda ya kamata a yi. So idan suna zama suna tattauna a junansu, so zai wahala a samu irin wannan. Za a samu baraka amma ba sosai ba.
Amma za ta zama ƙarama haka.
Zai zama kaɗan, za a tsuke wato ainihin hanyoyin fitina.
Sosai. To Allah ya saka alheri. Amma malam, minti 5 rage mana a shirin, zan raba mu kowa minti 1 sai mu rufe tabarman shirin. Akan makalla, kira da jan hankali na rufe shiri wanda za a yi wa malamai, tun da yau su muke tattaunawa akan gudunmawarsu a siyasance.
Malamai su ji tsoron Allah, kuma su nemi taimako wurin Allah, kuma su saya matsayinsu, su waye kan mutane, su roki makasansu addu'a na gari, za su ci nasara.
Allah ya saka da alheri. Akan makalla, kira ga malamai na ƙarshe wanda za mu rufe zaman da shi.
To gaskiya a wani lokaci akan jarrabi wasu malamai kwatsam sai su samu kansu a cikin siyasa ɗin. To ya kamata su zama ƙudwa, domin duk lokacin da aka ce malami ya zo ya samu kanshi haka kawai, don za ka samu wani lokaci wata gwamnatin ta zo ta ce da wane da wane malam kaza mun ba su mukami kaza.
Mun ba su matsayi, ƙwarai.
So mutane kuma za su zira musu ido fiye da yadda za su zira wa su asalin 'yan siyasa, saboda shi malami kamar farar riga ne da shi, ko ya kashi ya ɗigo a jiki sai an gani. To wannan malamin, kamar yadda malam ya ce, ya ji tsoron Allah, ya daure, ya cije duk abin da ake yi na handama a ga cewa babu shi. Bayan ya gama mulki a zuwa bincike shi a samu yadda yake nan haka yake, ba abin da ya iba na al'umma bai balantana a zo a zama cewa to ai kun ga irin malaman kenan, da haka ma ba zai zaɓe su da shauransu. Wannan shine mutum ya ji tsoron Allah, ya kuma jure, ya san cewa abin da shi zai yi ba zai tsaya a kan shi ba, zai fantsama ya kai kan shauran malamai gaba ɗaya, da wanda yake da alhaki da wanda bai da alhaki, duk kuma alhakin zai dawo kan shi.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Yawan masu kallo, babu abin da ya rage sai gode ma abokanan aiki, tun daga kan Malam Sani Musa Magawata wanda shi ya tsara shirin, sai kuma Ammar Muhammad Suleiman da ya taya ni tattaro abubuwan da ya kamata a tattauna a cikin shirin. Haka zalika Yahaya Ahmad da ke kula da na'urar CG da ɗakin watsa shirye-shirye, Abdulhayyar Tayyib da ke ɗaukan hoto, Malam Jamaluddin ban manta da kai ba, jagoran shirin, sai manyan malaman namu Sheikh Abdul Wahab Abdullah, Imam al-Sunna wal Jama'a, Sheikh Dr. Muhammad Suleiman, babban limamin masallacin Sultan Bello, kuma malami a jami'ar jihar Kaduna, in faɗa da turanci kasu. Ni mai gabatar Umar Alhaji su nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3, tafarkin rayuwa.